أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ɗauko min tishu da Allah mota. Akwai tishu. Buɗe. Na'am.
جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
Na'am, jazallahu bil khairati anna a'immatan, Allah ya saka da alherori ga wasu a'imma anna game da abin da suka aikata mana. Shine lana naqalul qur'ana, sun nakalto mana alqur'ani azban mai daɗi wa salsala mai bibiyan juna. An gane ko?
فمنهم بدور سبعة
ومنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا. فمنهم daga cikin su akwai budura, an gane budur watanni sab'atun guda bakwai. Qad tawassadat sama al'ula, wanda suka tsakaita sama madaukakiya, wal adli suka tsakaita adalci, zuhuran masu haske wa kummala kuma kammalallu. An gane? Sai ce
لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى.
laha shuhubun, waɗannan watanni suna da taurari, an hastanarat, daga taurarin nan suka biɗi haskensu. Istanara biɗan haske shine annur. Fanawwarat sai suka haskaka sawadar duja, baƙin duhun dare. An gane adduja dare. Sai suka haskaka baƙin duhun dare hatta ta farraƙa, har wannan baƙin duhun daren ya warwatsu, wanjala ya yaye ya gushe ya kau. To shine ma'anar injala. An gane? Sai ya ce
وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا.
da sani za ka gansu wahidan ba'da wahidin, ɗaya bayan ɗaya, ma'athnaini min ashabihi, kowanne tare da mutum biyu daga sahibansa, mutamassila, ababen buga misali. Ba wai ma'ana wannan malamin ba wanda ya ɗauka karatun shi a rayuwarsa sai waɗannan mutane biyu ba. A'a, ya kawo su ne mutamassila. Takhayyarahum
تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرآنه متأكلا.
waɗannan mutanen takhayyarahum nuqadu, nuqadu jam'u naqid, su ne masu tantancewa. Takhayyarahum alaikum salam, su suka zaɓe su. Kullu bari'in, kowanne a cikin su fitacce ne a ɓangaren sa. Walaysa ala qur'anihi muta'akkila, babu wanda ya sanya alqur'anin sa abin neman abinci. Kowanne ya karanta da qur'anin sa ne yake lillahi, yana da hanyar bidan abincin sa daban.
فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا.
Amma al-karimu sirri fi tsibi, amma karimi mai karamci a sirri fi tsibi, wanda ke da wani sirri cikin ƙanshi, shine Nafi'un, Imam Nafi. Menene sirrinsa cikin ƙanshi? Shine abin da ya zo a labarin tarihinsa, cewa ya kasance ya fito karantar da Qur'ani da ya zauna sai ya ji ƙanshi na tashi daga jikinsa. Sai sahabbansa suka ce wai yana wani irin turare yake shafa zai zo gurin karatu? Ya ce bai shafa kowane turare. Iyaka ya taɓa mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa karatu a baki. To tun daga lokacin ya zauna karantar da Alƙur'ani ƙanshi ke fita daga jikinsa. Shine karimu sirri fi tibi, mai ƙarancin sirri cikin wani ƙanshi. Nafi'un fa zaka alladhi ikhtara al-madinata manzila, wancan shine wanda ya zaɓi garin Madina a matsayin manzil, gurin zama, garin zama. Wa Qalunu Isa
ثم
ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيع تأثلا. قالون عيسى ثم عثمان, sannan Usmanu warshuhum mai suna warshi daga cikinsu, bi suhbatihi da sahibantarsa shi almajda mai girma arrafi'a mai ɗaukaka, ta'assala sai su ma sun samu ɗaukaka.
ومكة عبد الله فيها مقامه.
Wa makkatu Abdullahi fiha muqamuhu wa ibn Kathirin kathirul qaumi mu'tala. Makkatu Abdullahi fiha muqamuhu, Abdullahi cikinta matsugunin sa yake. Wani Abdullahi? Wa ibn Kathirin, shine Abdullahi ibn Kathirin, kathirul qaumi, wanda ya fi dukkan mutanen yawaitawa, kasir wanda ya fi su yawa.
Yawan me mu'tala. Lafiya lausani, ya gida ba damuwa ko? Eh, to ya shirin tafiya? Salim na nan, shi zai kai ka tasha? Wurin juma'a kake so ka tafi? To la ba asa, in kun tashi sai ka zauna gurin su Mustafa. Da safe zan musu magana, ni zan tafi Gusau gobe insha Allah. Ko da za ba ku tuba, amma zan gaya Mustafa da safe zai kai ka tasha a mashin insha Allah. Allah ya kai mu.
نعم. هو ابن كثير
Wa ibn kathirin kathirul qaumi mu'tala, wanda yafi dukkan sauran mutanen ƙoshi da ruwa. Ya ƙoshi saboda ya ɗauki karatu har daga gurin sahabbai, ya yi karatu a gurin Abdullahi bin Sa'ib al-Makhzumi, shi ko yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zaka ce duk ya fi su ƙoshi.
Shi Ibn Kathir.
Ibn Kathir ya yi karatu har ga sahabi, shine Abdullahi bin Sa'ib al-Makhzumi, yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Ibn Kasir ya yi karatu a nan. Suna daga cikin daɗaɗɗu wanda su suka daɗe a cikin sahabbai, su kuma Ibn Kasir na daga cikin manya-manya cikin tabi'ai. Allah ya masa muwafaqa, bai kai tabi'i ba, yana kusa da tabi'i, ko ya ga da yawa daga cikin tabi'ai, ya ga kalilan daga cikin sahabbai.
Shi Ibn
Ibn Kasir ba kamar irin su Mujahid ba, kaga su Mujahid suna gaba da shi, su Mujahid sun ga sahabbai dama, to amma shi sai kalilan ya gani, shine daga cikin sahabbai Abdullahi bin Sa'ib al-Makhzumi. Su kuma sauran
Da shi da su al-Imam Bukhari.
Eh.
Shi yana gaba da su.
Yana gaba da su Imam Bukhari sosai. An ka kalar rasu Imam Bukhari tsakaninsu da sahabbai suna da yawa, ba guda da ya ga sahabi cikin su, tabi'i ma ba guda da ya ga tabi'i cikin su.
Malam, wasu rubuce-rubucen sai in je na magana Bukhari ya rawaito.
Eh, ai Bukhari in ya rawaito hadisi yana da sanadi, sanadin nan suke kai shi har zuwa ga manzon Allah. Shi wa ba wannan Ibn Kasir ba mai tafsir ba ne, a'a, wancan da bai shi wannan na baya baya ne, wannan ɗalibin Ibn Taymiyyah ne.
Shi mai tafsiri.
Shi mai tafsiri ɗalibin Ibn Taymiyyah yana faɗa ya wani tafsiri kalmar suratul anam, yana cewa malamin mu shine mai bidaya wa nihaya, malamin mai Ibn Kasir ya ce kaza kaza.
Shi ne mai bidaya wa nihaya.
Yana kawo hadisan Bukhari, ya ce haddathana Bukhari da su Ahmad bin Hanbal.
Nake ta mamaki.
Ai malamin sa ne Ahmad bin Hanbal.
Na'am.
Eh, shi Ahmad bin Hanbal malamin su Imam Bukhari. Shi Ibn Kasir ai ba wanda yake yawaita hadisin sa ma kamar Ahmad bin Hanbal. Kuma Ahmad bin Hanbal bai ga sahabbai ba shi kansa. To shi ne wannan da bai yake. Alaikum salam, alaikum salam, ya ƙoƙari, alhamdulillah. Shi daban, shi wannan Isma'il bin Kasir ad-Dimashqi, shi mutumin Dimashq ne mai tafsiri. Shi kuma wancan Abdullahi bin Kathir al-Makki, shi al-Makki ne. Eh, suna da bambanci. Wancan shine ƙari magabaci ne, shi ko wannan daga baya baya zo lokacin yaduwar ilimi da ilimi ya kai koli sosai, daidai wannan 600 zuwa 700 na hijira, a lokacin da ilimi ya kai koli sosai.
روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلة.
Ahmad al-Bazzi ya rawaito da gare shi wa Muhammadun da Muhammadu, wani Muhammadu huwa al-mulaqabu Qumbula, shine wanda ake malakabi da Qumbula. Su rawaito daga Ibn Kasir ala sanadin, a bisa sanadi, kaga ba su ɗauka da gare shi direct, shine ma'ana ala sanadin. Sai ya ce
وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلا.
Amma al-Imam al-Mazini sarihuhum, Imam al-Mazini, Imam al-qabilar Bani Mazin, shine Abu Amr al-Basri, an gane, fawaliduhu al-Ala, mahaifinsa shine al-Ala, ana kiran shi Abu Amr bin al-Ala al-Basri. Afada ala Yahya al-Yazidi saibahu, ya kwara ma Yahya al-Yazidi kyautarsa, as-saibu shine kyauta. Fa asbaha, sai ya waye gari shi Yahya al-Yazidi din, saboda an kwara masa kyauta Abu Amr al-Basri, bil azb al-mu'affurat mu'allala, ya zama ƙosashe da ruwa mai daɗi, shine azbul furat. Sai ce
أبو عمر الدوري وصالحهم أبو شعيب هو السوسي عنه تقبل.
Abu Umar ad-Duri, Abu Umar ad-Duri shine Hafs bin Umar ad-Duri. Ad-Duri gari ne kusa da Baghdad, duk wanda ke dangantaka da wannan gari ana kiran shi ad-Duri. Hafs bin Umar ad-Duri shine Abu Umar ad-Duri. Wa salihuhum, da mai suna Salihu a cikin su, ba yana nufin salihi a cikin su ba, dukkan salihai ne.
An gane ko? Yana nufin mai suna Salihu a cikinsu shine Abu Shu'aibin huwa Susi, shine Imamu Susi. Anhu taqabbala, da gare shi shi Yahya al-Yazidi suka rawaito ruwaya qira'ar Abu Amr al-Basri. Dama ya nuna maka cewa qurra ɗin da rawiyansu kashi uku ne. Akwai wanda suka ɗauka daga malamansu mubasharatan. Wannan ya ƙunshi Nafi'u da ɗalibansa Qalun da Warsh, sun ɗauka daga gare shi mubasharatan. An gane ko? Da kuma Asimu da rawiyansa Shu'ba da Hafs sun ɗauka daga Asim mubasharatan. Sai Al-Kisa'i da rawiyansa, alaikum salam, da rawiyansa Abul Harith da Hafs Duri, su ma sun ɗauka daga Kisa'i mubasharatan. To waɗannan su ne kashi na farko. Kashi na biyu su ne waɗanda tsakaninsu da malaminsu akwai mutum guda, kamar nan da ya ce a faɗa ala Yahya al-Yazidi. Kaga tsakanin Abu Amr al-Basri da ɗalibansa guda biyu Ad-Duri da Susi akwai Yahya al-Yazidi. To idan mutum guda ne na ambatan shi, haka nan can ka zo tsakanin Hamza da rawiyansa guda biyu akwai Sulaim. An gane? Sai kashi na uku shine wanda tsakaninsa akwai fiye ma da mutum guda, shine Ibn Kasirin da Ibn Amir. Shi sa Ibn Kasir can ya ce ala sanadin. An gane ko? Shi ma wannan na Ibn Zakwan na Ibn Amir zai zo ya ce bil isnadi. An gansu ko? Shi na
الحمد لله.
to shi kaga Sarihuhum tsantsan balarabe a cikin su, suna cewa wani sarihun wa wani min al-arab, wani min al-mawali.
صريحهم.
Na
ومنهم بدور.
wayin budurun jam'in Badar. Badar shine wata in ya cika haskensa. Da haka ya kamanta qurra'ul ashara da watanni, su kuma ya kamanta rawiyansu da taurari.
نعم. سبعة قد توسط.
Eh, suna da budurun watanni guda bakwai, su ne saba.
نعم.
Qad tawassadat sama al'ula, wacce sun tsakaita sama madaukakiya.
نعم.
Wata idan ya tsaya tsakiyar sama ya fi haske.
نعم.
To watanni bakwai sun tsaya tsakiyar sama, kaga haske za su yi sosai. Baballe, ka je da Allah da mota ka ce ma hajiya wannan babbar gayya ta shirya zuwa can gurin amarya din. In ta shirya sai ka ɗauko ta, sai ka biyo ta nan, sai in buga mata in ce mata ta shirya ga su nan zuwa.